Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na yau na karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. Za mu yi karatu a cikin Sarakuna ta ɗaya Sura 6 da 7. Ga abin da ayar Allah ya ce, yadda za mu yi bishi sannu a hankali. A shekara ta 480 bayan fitowar mutanen Isra'ila daga ƙasar Masar, a shekara ta huɗu ta sarautar Suleimanu sarkin Isra'ila, a watan biyu, wato watan Zif, sai Suleimanu ya fara gina haikalin Ubangiji. Haikalin da Sarki Suleimanu ya gina wa Ubangiji tsawonsa kamu 60, faɗinsa kuma kamu 20, tsayinsa kamu 30 ne. Tsawon shirayin da yake a gaban haikalin kamu 20 ne, wato daidai da faɗin haikalin. Faɗinsa kuma daga gaban haikalin kamu 10 ne. Ya yi wa haikalin tagogi, suna da faɗi daga ciki fiye da waje. Ya kuma gina bene mai ɗakuna a jikin bangon haikalin daga gefe da kuma bayan haikalin, har hawa uku, kowanne kamu 7.5. Faɗin ɗakuna na ƙasa kamu 5 ne, faɗin ɗakunan hawa na biyu kamu 6 ne, faɗin ɗakunan hawa na uku kuwa kamu 7 ne. Bangaye a ƙasa sun fi na saman kauri, don ɗakunan su zauna sosai, ba tare da an kafa ginshiƙai a cikin ɗakunan ba. An gina haikalin da duwatsu da aka sassaƙa tun daga can wurin da aka kawo su, don haka ba a ji amon guduma ko na gatari ko na wani kayan aiki iri na ƙarfe ba sa'ad da ake ginin haikalin. Ƙofar domin ɗakuna na ƙasa tana wajen dama da haikalin, akwai matakai zuwa hawa na tsakiya da zuwa bene na uku. Ta haka ya gina haikalin, ya rufe shi da katakan itacen al'ul. Benayen da ya gina kewaye da haikalin, kowane bene tsayinsa kamu 5, an haɗa su da haikali da katakan itacen al'ul. Ubangiji ya ce wa Suleimanu, "Idan ka yi biyayya da dokokina da umarnaina, to, zan cika maka alkawarin da na yi wa tsohonka Dawuda. Zan zauna tare da mutanena, wato Isra'ila, a wannan haikali da kake ginawa, ba kuwa zan taɓa rabuwa da su ba." Haka fa Suleimanu ya gama gina haikalin. Ya yi bango na ciki da katakan itacen al'ul tun daga ƙasar har sama, ya kuma rufe daɓen da itacen fir. Ya gina Wuri Mafi Tsarki na can ciki, ya gina shi can kuryar haikalin. Tsayinsa kamu 20 ne, an manne masa katakan itacen al'ul tun daga ƙasa har sama, tsawon sauran Wuri Mafi Tsarki kuwa kamu 40 ne. Katakan itacen al'ul na cikin haikalin an yi musu zāne mai fasalin gora da na furanni baɗaɗɗu. An rufe bangon daga ciki duka da itacen al'ul har ba a ganin duwatsun ginin. Ya shirya Wuri Mafi Tsarki na can cikin haikalin domin a ajiye akwatin alkawari na Ubangiji. Tsawon Wuri Mafi Tsarki na can ciki kamu 20 ne, faɗinsa kuma 20, tsayinsa kamu 20. Ya dalaye shi da zinariya tsantsa, ya kuma yi bagadensa da itacen al'ul. Suleimanu ya dalaye cikin haikalin da zinariya tsantsa, ya kuma gifta sarƙoƙin zinariya a gaban Wuri Mafi Tsarki na Ubangiji a can ciki, sa'an nan ya dalaye su da zinariya. Ya dalaye duka cikin haikalin da zinariya, ya kuma dalaye bagadin da yake Wuri Mafi Tsarki na can ciki da zinariya. Ya yi kerubobi guda biyu da itacen zaitun, ya sa su cikin Wuri Mafi Tsarki na can ciki, tsayin kowane kerub kamu 10 ne. Dukan kerubobi irinsu ɗaya, girmansu kuma ɗaya. Tsawon kowane fiffike na kerub ɗin kamu 5, wato tsawon daga ƙarshen wannan fiffike zuwa ƙarshen wancan fiffike kamu 10 ne. Tsayin kowane kerub kuma 10 ne. Ya sa kerubobin daura da juna a can cikin haikali domin fikafikansu su taɓi juna a tsakiya, kowane ɗaya kuma ya taɓi bango. Ya dalaye kerubobin da zinariya. Ya zāna siffofin kerubobin da na itatuwan dabino da na furanni a dukan bangon haikalin, wato bango na Wuri Mai Tsarki da Wuri Mafi Tsarki na can ciki, har daɓen ƙasa ya dalaye shi da zinariya. Ya yi ƙofa biyu na shiga Wuri Mafi Tsarki na can ciki da itacen zaitun, a saman ƙofar ya yi baka. Sai ya zazzāna siffofin kerubobi da na itatuwan dabino da na furanni a kan ƙofofi duka biyu, sa'an nan ya dalaye duk ƙofofin da zinariya. Ya yi wa haikalin madogaran ƙofa masu kusurwa huɗu da itacen zaitun, ya kuma yi ƙyamare biyu a haɗe, ya yi su da itacen fir. Ya zazzana ya adanta su da siffofin kerubobi, da na itatuwan dabino, da na furanni, sa'an nan ya dalaye su da zinariya bai ɗaya. Ya gina shirayi na ciki da sassaƙaƙƙun duwatsu jeri uku da jeri ɗaya na katakan itacen al'ul. A shekara ta huɗu ta sarautar Suleimanu aka fara harsashin ginin haikalin Ubangiji a watan biyu, wato watan Zif. A shekara ta 11 ta sarautar Suleimanu a watan Bul, wato watan takwas, aka gama ginin haikalin, daidai yadda aka zayyana fasalinsa. Suleimanu ya yi shekara 7 yana gina haikalin. Suleimanu ya yi shekara 13 yana gina gidansa kafin ya gama shi duka. Ya kuma gina wani ɗaki da katakai daga kurmin Lebanon, tsawonsa kamu 100, fāɗinsa kuma kamu 50, tsayinsa kuwa kamu 30, a bisa jeri huɗu na ginshiƙan itacen al'ul. Aka shimfiɗa katakan itacen al'ul a bisa ginshiƙan, aka rufe shi da katakan al'ul a bisa ɗakuna 45 da suke gefe, waɗanda suke bisa ginshiƙai, ɗakuna 15 a kowane jeri har jeri uku. Aka kuma yi tagogi masu sandunan ƙarfe jeri uku, kowace taga tana ɗaura da ’yar'uwarta har jeri uku. Dukan ƙofofi da madogaransu marubba'i ne, taga kuma tana ɗaura da ’yar'uwarta har jeri uku. Ya yi babban shirayi mai ginshiƙai, tsawonsa kamu 50, fāɗinsa kamu 30, akwai kuma wani shirayi mai ginshiƙai a gabansa. Ya kuma gina shirayi ta sarauta inda zai riƙa yin shari'a, ya rufe dukan daɓenta da itacen al'ul. Ya gina gidan da zai zauna a farfajiya na ciki, wajen shirayi, ya kuma gina wa matarsa ’yar Fir'auna gida irin wannan. Aikin gine-ginen nan an yi shi da duwatsu masu tamani tun daga tushen har zuwa rufin. Sai da aka auna duwatsun sa'an nan aka yanka su da zarto, ciki da baya daidai da juna. An kafa harsashin ginin da manyan duwatsu masu tsada, waɗansu kamu 8, waɗansu 10. Daga sama kuma akwai duwatsu masu tsada waɗanda aka yanka su bisa ga ma'auni da kuma itacen al'ul. Babbar farfajiyar fada na filin haikali na ciki da shirayin haikali yana da bangaye da jerin katakan al'ul domin kowane jeri uku na yankakkun duwatsu. Sarki Suleimanu kuwa ya aika a kawo Huram daga Taya, gwanin aikin tagulla ne. Shi ɗan wata mata ne daga kabilar Naftali wadda mijinta ya rasu. Huram mutumin Taya ne, maƙerin tagulla, yana da hikima da fahimi da fasaha na iya yin kowane irin aiki da tagulla. Ya kuwa amsa kiran Sarki Suleimanu, ya zo ya yi masa dukan aikinsa. Ya kuwa yi ginshiƙai biyu na zubi da tagulla, kowane ginshiƙi tsayinsa kamu 18 ne, da guru mai kamu 12 kewaye da shi. Ya kuma yi dajiya biyu da zubi da tagulla don a sa a kan ginshiƙan, tsayin kowace dajiya kamu 5 ne. Ya yi wa kowace dajiya da take kan ginshiƙai ragogi da takakkun sarƙoƙi, kowace dajiya tana da guda bakwai. Ta haka ya yi ginshiƙai jeri biyu kewaye da raga don rufe dajiya wadda take da siffofin rumman, haka kuma ya yi wa ɗaya dajiyar. Dajiyar da take kan ginshiƙai na cikin shirayin an yi su da fasalin bi rana kamu huɗu-huɗu. Dajiyar tana kan ginshiƙan nan biyu kusa da wani abu mai kama da gammo, wanda yake kusa da ragar. Akwai jeri biyu na siffofin rumman guda 200 a kewaye da dajiyar. Ya kafa ginshiƙan a shirayin haikalin, ya kafa ginshiƙi ɗaya a wajen dama, ya sa masa suna Yakin, wato Allah Ya Kafa. Ya kafa ɗayan ginshiƙin a wajen hagu, ya sa masa suna Bo'az, wato da ƙarfin Allah. A bisa kawunan ginshiƙan akwai dajiya masu fasalin bi rana. Haka aka gama aikin ginshiƙan. Huram kuwa ya yi kewayayyiyar babbar kwatarniya ta zubi da tagulla, fāɗinta kamu 10 ne, tsayinta kuwa kamu 5, da'irarta kuma kamu 30 ne.
Akwai goruna kewaye da gefensa, gora 10 a kowane kamu ɗaya, suka kewaye kwatarniya. Gorunan jeri biyu ne, an yi zubinsu haɗe da kwatarniya. Aka ɗora ta a kan siffofin bijimai 12, siffofin bijimai uku suna fuskantar gabas, uku kuma suna fuskantar yamma, uku suna fuskantar kudu, uku kuma suna fuskantar arewa. An ɗora kwatarniya a kansu, gindinsu duka na wajen ciki. Kaurin kwatarniya ya kai takin hannu guda, an yi gefenta kamar finjali, kamar kuma furen birana, takan ci garwa 2,000. Ya kuma yi dakali 10 da tagulla, kowane dakali tsawonsa kamu 4, fāɗinsa kuma kamu 4, tsayinsa kuma kamu 3 ne. Yadda aka yi dakalan ke nan, dakalan suna da sassa, sassan kuma suna da mahaɗi. Aka zāna hotunan zakoki da na bijimai, da na kerubobi a kan sassan. A kan mahaɗan kuma akwai gammo, aka zāna hotunan furanni a ƙarƙashin zakoki da bijiman. Kowane dakali yana da ƙafa huɗu na tagulla kamar na karusa, da sandunan tagulla don sa kwatarniya. A kusurwoyi akwai abubuwa na zubi don tallabar kwatarniya, an zāna furanni a kowane gefensu. Bakinsa daga cikin dajiyar ya yi sama kamu guda, bakin da'ira ne kamar fasalin gammo, kuma kamu 1.5. Akwai zāne-zāne a bakin, sassan marubba'i ne ba da'ira ba. Ƙafafu huɗu ɗin suna ƙarƙashin sassan, sandunan ƙafafun a haɗe suke da dakalan, sandunan ƙafafun a haɗe suke da dakalan, tsayin kowace ƙafa kuwa kamu 1.5 ne. Ƙafafun suna kama da ƙafafun karusa, sandunan ƙafafun a gefensu, da kome na ƙafafun duka na zubi ne. Akwai ginshiƙai huɗu daga ƙarƙashin kowane dakali, ginshiƙan suna haɗe da dakalan, akwai wani abu kamar gammo mai tsayi rabin kamu a kan dakalin. Ginshiƙan kuma da sassan a haɗe suke da dakalin. Ya zāna siffofin kerubobi, da na zakoki, da na itatuwan dabino a jikin ginshiƙan da sassan a duk inda ya ga akwai fili, ya kuma zāna furanni kewaye da su. Haka aka yi dakalai, dukansu iri ɗaya ne, girmansu da fasalinsu kuma iri ɗaya ne. Ya kuma yi daruna na tagulla guda 10, kowane daro yana cin misalin garwa 80, kowane daro kamu 4 ne, kowane dakali yana da daro ɗaya. Ya kafa dakali biyar a gefen dama na haikalin, ya kuma kafa biyar a gefen hagu na haikalin. Ya kuma sa kwatarniya na zubi a gefen dama na haikalin, wajen kusurwa gabas maso kudu. Huram kuma ya yi tukwanen ƙarfe da manyan cokula da daruna. Haka Huram ya gama dukan aikin da ya yi wa Suleimanu a cikin haikalin Ubangiji. Ga abin da ya yi: ginshiƙai biyu, dajiya da take a kawunan ginshiƙan, raga biyu don rufe dajiyar da take a kawunan ginshiƙai, siffofin rumman 400 domin raga biyu ɗin, da jeri biyu na siffofin rumman domin kowace raga don a rufe dajiyar da take a kawunan ginshiƙan. Dakalai 10, daruna 10 a kan dakalin kwatarniya ɗaya, siffofin bijimai guda 12 da kwatarniya take zaune a kai, tukwanen ƙarfe da manyan cokula da kwanoni. Dukan kayayyakin aiki a cikin haikalin Ubangiji waɗanda Huram ya yi wa Sarki Suleimanu, an yi su ne da gogaggiyar tagulla. Sarki ya sa a yi zubinsu a filin Urdun a ƙasar yumbin da yake tsakanin Sukkot da Zaretan. Suleimanu bai auna nauyin kayayyakin aikin ba domin sun cika yawa, ba a kuma san nauyin tagullar ba. Suleimanu ya yi dukan kayayyakin aiki da suke na haikalin Ubangiji, bagadin zinariya, teburin zinariya inda ake ajiye gurasar ajiyewa, alkuki na zinariya guda biyar a gefen dama, biyar kuma a gefen hagu a gaban Wuri Mafi Tsarki na can ciki, furanni, fitilu, arautaki, finjalai na zinariya, antuka, daruna, cokula, farantan wuta na zinariya tsantsa, almanani na zinariya domin ƙofofin ɗaki na can cikin haikali, wato Wuri Mafi Tsarki.
Da ƙofofin haikalin. Haka Sarki Suleimanu ya gama dukan aikin haikalin Ubangiji, sai ya kawo abubuwan da tsohonsa Dawuda ya keɓe, wato, azurfa da zinariya da kayayyakin aiki, ya ajiye su cikin taskokin haikalin Ubangiji. To jama'a, wannan karatun da sai a hankali, amma Allah ya sa mu dace. Da wannan ne mun zo ƙarshen karatunmu na yau. In Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba gobe. Allah sa gobe ya zama da kyau. A kusan kullum ni ne naku Lami Jinatu wanda na kawo muku karatun, da wannan kuma nake cewa mu kwana lafiya.